Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turƙashi, Operation BDB ya fara aiki a ƙasar ta Najeriya, wato dai Operation Bello Turji da kuma dai Bello Matawalle. Masu saurare, ba abin da mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, dukkan dai godiya ta daga Allah Maɗaukakin Sarki. Yanzu muke samun wasu rahotannin cewa wasu rundunar sojoji a yankin Niger Delta sun kama wasu kala guggun muggan ɓarayi a daidai teku yayin da suka zo satar man fetur. Masu saurare, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin ku ji kalar labaran da muka tanadar muku a cikin wannan rahotanni masu albarka. Masu saurare, kuma sannan bayan mun kawo muku rahotannin 'yan ta'adda da kuma dai fa sojojin Niger Delta, za mu kawo muku labarin wani yaro ɗan kimanin shekara 14. Yaron da ya buɗe wuta a Amerika yayin da ya kashe wato dai malamai da dama da kuma dai fa ƙananan yara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, ku biyo mu ku dai domin ku sha labari. Yanzu dai masu saurare, kai tsaye ga rahotannin 'yan ta'addan da kuma dai fa ɓarayin da suka sace man fetur ɗin a ƙasar Niger Delta. Yanzu dai ga rahotannin ku ji kamar haka.
Ke musu hukunci sun kai kimanin guda 57,750. Kimanin mutane shida da ake zargin barayi ne sun shiga hannun sojojin ruwan Najeriya. Sanarwar da daraktan yada labarai na rundunar, Comrade Adam Aliyu, ya fitar ta ce jami'an Operation Delta Sanity sun lalata wuraren da aka tace ko kuma aka ce mai ta haramtacciyar hanya a yankin Niger Delta a lokacin da suka kai farmaki. Sanarwar ta ce an kama mutane guda shida da ake zargi barayin danyen mai ne a jihar Bayelsa ɗauke da man fetur da aka tace ba bisa ka'ida ba, da kwale-kwale guda huɗu na roba da kuma kwale-kwalen katako guda biyu. Kwamar Aliyu ya ce kudirin sojojin ruwan Najeriya ne samun dorewar ƙoƙarin da ake yi a yanzu na kawar da tekun Najeriya daga satar danyen mai tare da bunƙasa haƙoman danyen fetur. Yanzu haka dai an fara aiki da tashar jiragen ruwa ta yammacin Afirka a Onne da ke jihar Rivers. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce gwamnatin tarayya za ta ci gaba da samar da yanayin da zai taimaka wajen bunƙasa harkokin kasuwanci. Ya ce zuba jarin dala miliyan 115 a yankin yammacin Afirka zai ƙara inganta harkokin sufuri a tashar tare da jawo ƙarin jiragen ruwa zuwa a tashar. Mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman kan samar da ababen more rayuwa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, Musaddiq Mustapha, ne ya wakilci Shatima a taron.
To yanzu kuma kai tsaye bara mu kawo muku al'amarin yaron da ya buɗe wuta a ƙasar Amerika ɗan kimanin shekara 14 yayin da kashe al'umma da dama kamar kiyashi.
Mutane huɗu ne suka rasa rayukansu yayin da aka kwantar da mutum tara a asibiti sakamakon raunukan da suka samu a sanadiyar musayar wuta da aka yi da wato da aka yi a wata makaranta da ke jihar Georgia a ƙasar Amurka. Lamarin ya faru ne a wata babbar sakandare yayin da wani bayanai ke cewa wani matashi wato bayanai ke cewa ɗaukin gaggawa da jami'an tsaro suka kai shine ya takaita illar wannan farmakin. Sakataren ma'aikatar shari'a na ƙasar Amurka ya bayyana matuƙar kaduwa dangane da lamarin, inda wasu bayanai ke cewa wani matashi ne ɗan kimanin shekaru 14 a duniya ya kai wannan farmaki a makarantar, inda ya buɗe wuta kan malamai da kuma ɗaliban da ke cikin makarantar.
To madalla, da wannan ne kuma za mu ja labaran shirin namu na yanzu, sai mu tara a cikin wani shirin namu na anjima. Mara saurare, muna fatan cewa fa kuna jin daɗin kyawun rahotannin namu a koda yaushe. Masu saurare, idan an bai maka subscribe ba, a masu an zaka subscribe don hakan da kaɗai zai iya baka damar wasu kallon bidiyon namu nan gaba da mun ɗora. Mu huta lafiya. Sai da Allah mai kowa mai komai, mu huta lafiya.